Wasu 'yan Najeriya a Lebanon sun shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa sun gwammace su zauna har ma su mutu maimakon su koma gida nan Najeriya. Suna masu cewa za su yi amfani da damar da suke da ita a Lebanon ɗin da a yanzu take fuskanta hare-haren Isra'ila a maimakon su koma Najeriya inda ba su da tabbas kan makomarsu, ga kuma matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki. Wani kakakin ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ya shaida a BBC ranar Juma'a cewa mutum 70 ne kawai suka yi rigista a kwashe su cikin 'yan Najeriya mutum 2,000 da aka san suke zaune a Lebanon. Kakakin ya ce ba za a fara kwashe mutane ba har sai an samu adadin mutanen da za su cika jirgin. Amurka ta buƙaci Isra'ila da ta ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaron dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da fararen hula a ci gaba da yaƙin da take da ƙasar Lebanon. Amurka ta buƙaci Isra'ila da ta ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaron dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da fararen hula a ci gaba da yaƙin da take yi a ƙasar Lebanon. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ne ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa ta wayar tarho da takwaransa na Isra'ila Yoav Gallant. Ana dai ci gaba da nuna damuwa game da yadda sojojin Isra'ila suka kai wa dakarun wanzar da zaman lafiya hari kai tsaye a ranar Lahadi, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi zargin cewa tankokin yaƙin Isra'ila ne aka kutsa cikin wannan sansanin. Ana samun ƙarin rahotanni da ke cewa ana kai sojin Koriya ta Arewa Rasha domin taya yaƙi da makwabciyarta Ukraine. A makon da ya wuce, kamfanin dillancin labaran Ukraine na Interfax Ukraine da Kyiv Post suka rawaito wata majiya a hukumar leƙen asirin ƙasar na cewa ranar 3 ga watan Oktoba an kashe sojojin Koriya ta Arewa kimanin su shida da jikkata wasu mutum uku lokacin da makamai masu linzami da Ukraine ta harbawa Rasha suka fada kan sansanin sojojin da ke Atisaya a yankin Donbass da Rasha ta mamaye. Kamar yadda majiyar ta bayyana, tawagar sojojin Koriyan sun je ne don ganawa da takwarorinsu na Rasha domin musayar bayanai da kwarewa aiki. Bayanan sirrin da Ukraine ta rawaito a bara sun ce wata karamar tawagar sojin Koriya, musamman fannin injiniyoyi, sun isa yankin Ukraine da Rasha. Bayanan sirri da Ukraine ta rawaito a bara sun ce wata ƙaramar tawagar sojojin Koriya, musamman fannin injiniyoyi, sun iso yankin Ukraine da Rasha ta mamaye, sai dai har yanzu Rashar bata ce uffan akan wannan kirari ba. Tun a ranar 8 ga watan Oktoba, ministan tsaron Koriya ta Kudu Kim Yong Hon ya ce akwai yiwuwar Koriya ta Arewa ta tura sojojinta zuwa ƙasar Rasha. Tun bayan da Rasha da Koriya ta Arewa suka rattaba hannu kan wata yarjejeniya haɗin gwiwa ta aikin soji, ake batun watakila a tura sojojin Koriyan ta Arewa don taimakawa na Rasha. Yana magana ne akan yarjejeniyar watan Yulin da ya wuce tsakanin shugaba Kim Jong-un da Vladimir Putin na Rasha. A watan Yunin shekarar nan, lokacin da Putin da Kim suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da ta ƙunshi fahimta kan aikin soji. An kuma tambaye shi a lokacin ko za a iya ganin sojin arewacin Koriya a Ukraine, sai dai ya amsa da cewa babu wani wanda ya tuntuɓe su, kuma baya jin cewa akwai aniyar yin hakan. Wannan ce amsar da shugaba Putin ya bayar. A watan Yulin shekara ta 2023, ministan tsaron Rasha Sergei Shoigu ya yi bulaguro zuwa Pyongyang, babban birnin Koriya ta Arewa, don ɗaukaka dangantakar soji tsakanin ƙasashen biyu, kamar yadda kafar labaran Rasha ta bayyana a watan Satumba lokacin da Kim Jong-un ya kai ziyarar Rasha. A watan Satumba shekara ta 2023, a jawabin da ya gabatar gaban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya yi shagube kan yiwuwar Koriya ta Arewa ta iya sayarwa da Rasha makamai da taimakon fasahar zamani. Sai dai a ranar 16 ga watan Oktoban shekara ta 2023, cibiyar tsaro ta Birtaniya ta fitar da wani rahoto da ke cewa Rasha ta karɓi wasu makamai da suka fito daga Koriya ta Arewa. Rahoton ya nuna hotunan wasu daga cikin makaman, sai dai mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry ya yi watsi da rahoton. Ba fa ƙwararren Birtaniya ne kaɗai suka ba da bayanai ba, akwai na Amurka. Duka sun ba da rahoto a lokaci guda, amma babu wata ƙwaƙƙwarar shaida ta tabbatar da hakan. Sai dai zuwa ƙarshen shekara ta 2023, alamu sun bayyana na yadda ake amfani da makaman Koriya ta Arewa a yankin Rasha, kuma manyan sojojin Rashan sun yi tattaunawar sirri akan haka. A watan Janairun shekara ta 2024, kakakin zauren kwamitin tsaro na Amurka John Kirby ya ce makamai masu linzami da ke cin dogon zango na Rasha wanda Rasha ke amfani da su an kai hari a ƙasar Ukraine wanda suke mallakin Koriya ta Arewa ne. Rahotanni sun ce Koriya ta Arewa na shirin aika sojojinta da injiniyoyi jim kaɗan bayan ziyarar da shugaban Putin ya kai.
Wanda shi ma ya yi tasiri kan yaɗa jita-jitar. Hakan ya sanya Dmitry Peskov ya maida martani da cewa ban san abin da wannan ke nufi ba, jita-jita ne kawai. 'Yan jarida da kafafen yaɗa labarai da dama sun tuntuɓi ofishin Mr. Peskov domin yin cikakken bayani kan makasudin ziyarar da Putin ya kai wa Kim, amma sai ya ce su tuntuɓi ma'aikatar tsaron Rasha kan hakan. Amma sai ya ce su tuntuɓi ma'aikatar tsaron Rasha kan hakan. Za a iya cewa ba a samun bayanai da suka shafi rundunar sojojin Koriya ta Arewa, komai cikin sirri ake yin shi. Abu ɗaya da za a iya gani a zahiri shine yawan su. Ƙasar na ɗauke da sojoji maza da mata, kuma tilas ne ga 'yan ƙasar su yi aiki da rundunar sojojin Koriya ta Arewa na aƙalla shekaru 3 zuwa 10. Ya kuma danganta da inda aka kai mutum horo. Wani bincike da aka gudana a shekara ta 2018 ya nuna Koriya ta Arewa ce ta huɗu a duniya mai yawan soji. Wani bincike da aka gudana shekara ta 2018 ya nuna Koriya ta Arewa ce ta huɗu a duniya mai yawan sojoji, inda suka kai kusan miliyan 1.200. Wani kwararre a Rasha mai suna Andriy Gobin ya ce wataƙila adadin ka iya haura hakan. A halin yanzu dai akwai ƙididdiga da aka tabbatar da cewa sojojin Koriya ta Arewa sun kai 850,000, sai kuma wani kiyasi da aka yi na sojojin da ke aiki a dindindin a hukumar su kimanin 650,000. Ya bayyana hakan ne a wata makala da ya rubuta kan shirin sojojin Koriya ta Arewa. Ya ƙara da cewa akwai sama da 'yan ƙasar miliyan 4 da ke jiran lokacin da za a tura su horo, sannan baki ɗaya idan aka haɗe dukkanin sojojin daga fannoni daban-daban za su kai sama da miliyan 6. Sai dai ana ganin za a iya kai sojin Koriya ta Arewa wasu wurare a Rasha, misali sake ginin ababen more rayuwa na sojoji da aka lalata da sake gina gidajen ƙarƙashin ƙasa na ajiyar makamai na gadoji da kuma manyan hanyoyin da aka lalata. A ɓangare guda kuma samun sojojin Koriya ta Arewa na nufin Rasha za su samu damar tura zaratan sojojin sahun gaba a fagen daga domin ci gaba da fafatawar soji a Ukraine.